Aṣíwájú mi yẹjú àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú.
Kana nufin wanda bai san ciwon ciki ba shi yake dariyar mai naƙuda kenan?
Eh, to ai kaga namijin ya ga mai naƙuda yana mata dariya, ai mahaukaci ne, bai sani ba, bai san ibadar da take ba ko bai sani ba. Amma mai hankali in ya ga mace tana naƙuda sai ya tuna uwarsa, Kabiru.
Allah
Sai ce Allah ji kan ummi. Eh, Allah ka ji kan ummi, ka ba mu sa'a tunan bai maimaita. Muna roƙon Allah, Najeriya tana hannunka Ubangiji. Ka gyara mana Najeriya, ka tabbatar da shugabanci na gari. Muna roƙon Allah kai mana wannan dan arzikin manzon Allah.
Ko dai kun shirya za ku rubuta ku karanta ne na baba?
Ana yin haka ne, ana yin haka in mun yi mai laifi. Mu muka fara, ai mu da mu nasara ko kaga gudun da ba za ka kai ba kwanciya ta fi shi. Ai inda akwai yadda ake a ci
Wato ba ku da haufi ku ɗauki sanda ku buge ku sa a jaka ku kawo nama.
To shi sandan ba mun riƙe shi ne daman dan kura ba, in mun ganta kuma me za mu jira ba sai mu doki shegiya ba mu kar yar banza mu gaba. Ka ji ka da Allah.
Kai na baba, na baba duniya almara.
Da ya kyautar dabino guda ɗaya shiga gida aka yi salama da shi aka ce ga wani sako dabino guda tara. Ya ce dabinon nan guda 10 aka baka ka kawo min kai dan aiki. Ya ce gaskiya ne. Ya aka yi kasan ba ɗayan na cinye ɗayan. Ya ce ai Allah ne ya ce ka ba da ɗayan baka 10. Na yi ba da dabino ɗaya kai salama da ni ka kawo min tara, ni na san 10 Allah zai bani. Ya ce wallahi 10 Allah baka ni na cinye ɗayan. Ya ce to na ban ma ɗayan dan Allah ya ƙaro wata 10.
Garba Kore ya ce damuna ta faɗi, APC ta shuka ta fita cir ba kwafi, amma masu jayayya a Najeriya tun daga sharar gona sun fara jifan juna duk inda suka tsuguna babu daɗi cin kunamar kwaɗi. Abinda a fili Garba ya ce APC tana kan nasara ƙarara.
Ba gudu ba ja da baya, kamar yadda shugaban ƙasar Najeriya ya alkawari ya gaya wa 'yan Najeriya cewa ba gudu ba ja da baya, tabbatar da tsaro a arewacin Najeriya da ikon Allah, Allah zai cika ma burinsa. Allah zai cika ma burinsa. Allah ka taimake shi ka cika ma burinsa ya tabbatar da tsaro a Najeriya.
Kai ne zaka je gaisuwar surukai sai wani ya ce zai baka kaya sabbi da zaka je ka gaida iyalan nan. Sai ya ɗauko maka sabuwar riga ga hula ba wando ya ce ka sa ka tafi a haka.
Tunda ya kawo min wasu daga cikin kayan da ya kamata in sa, ai in cika sako. Ai ba buƙatar in ce wani abu a nan, yayi irin gudunmawar da zai bayar ko?
Amma hanya babu lauje a cikin naɗi.
To luje a naɗi dan me ma zan zarge tunda taimako na yayi, ba fa kayana ba ne, ba kuma zuwa ne na roke shi ba. Ai ba buƙatar tsaya ina korafi luje a naɗin wa. Ni ban ga luje ba, barin ga wuka ba komai a ciki.
Abin da ke bada mamaki ya ce matsalar tsaron arewa kaga ba Najeriya kaɗai ba ne, watakila ana da kwaɗayin ƙuri'an mutanen yankin ne.
To a arewacin Najeriya tsaro ya fi ta'azzara a nan, ya fi muni a nan, an fi kashe-kashe a nan, an fi cutar da al'umma a nan, kuma mu da kanmu mun san cewa mun fi bakin ciki fiye da ko ina abin da yake faruwa a arewa. Domin shi yammace kuma mulkan mu ake Najeriya kuma duk guda ɗaya ce. Ai in ka murƙushe matsalar arewa shauran sun zama ragowa, sai ka je ka murƙushe shauran.
Ka nemo da tsarin ta yake kullum in ta hangi randa so take a kai ta wajen ko?
Ka sa ta a ruwa ko don ka mora ba za ka yi mata kyashin jikewa ba. Kuma ya ce in Allah ya yarda, Kabiru me yana wannan maganganu? Allah ka taimake shi, Allah ka cika ba burinsa Kabiru.
Adarin shekaran jiya da na jiya da an ɗebe shanya bai saukar da ruwa ba, don haka ne yau sai an ci kasuwa ba za a kula shi ba.
To ana bin Allah bin bashi ruwa ne? Ba Allah ne yake ruwan ba sai ya ga dama zai ruwan ba, an bai ba za ka bi shi bashi ne Kabiru, na haka ne ruwan? Ba na Allah ba ne? To ai ba gaza wani bacin hadiri ya haɗo so 10 ma an ki ruwa. Allah ne bai so i ruwansa ba. Shi ya zo da abinsa kuma shi zai ga dama i ruwansa. Allah mun tuba ka babu ruwa.
Wasu ne suka ce da tsaro kuka yi kamfen kuma tsaron nan har yanzu dai kibiyar kurma tana jika.
To Allah yakan saukar da abu sannan ya ga dama kuma ya ɗauki. Kuma Bahaushe ya yi wata magana ya ce ai lokaci guda akan yi rauni ko akan rasa lafiya ko akan yi rusau, amma kammala rusau din kuma sai a hankali. Haka mutane ma suka ce ko? Bismillah.
9 sau 2 wai 109.
9 sau 2 18 kenan ko?
Ya aka bai zama 109 ba?
Saboda lissafin bai kai 109 ba Kabiru.
Ke mutane suke lissafin dokin Rano lissafi ba tare ga kuɗi a ƙasa ba.
Buri ne na alkhairi. Mutum zai je ya shuka gonarsa ya ce in Allah dan dawa ce zan yi dami 100. Allah ka bani dama ka bani sa'an daura dami 100 ko?
Ka san dalilin wannan magana?
A ban sani ba Kabiru.
Wata ƙungiya ce mai suna Yari 774 for Asiwaju Initiative for Nigeria. Wato ƙungiya ce da ke ƙarƙashin Kanal Abdulmumin Aminu Retired wanda ke a matsayin DG. Suka yi alƙawarin ƙarƙashin jagorancin Sanata Abdulaziz Yari za a ba shugaba Tinubu ƙuri'a miliyan 10 ƙananan hukumomi 774 na Najeriya.
Alhamdulillahi. Abdulmumin ya tsohon soja ne kuma tsohon gwamna ne a soja ko?
Wannan fa shine tallan duban magaji da nishi.
Kabiru ka yi haƙuri, ka ga dai ga labari na ka gani ka tambaye ni ko? Ai irin wannan a Najeriya suna da yawa, kuma Abdul Azizu Yari ai shi ne baban APC. Abdulaziz Yari shi ne shugaban masoya Tinubu a Najeriya. Abdulaziz Yari, karka manta fa Kabiru, ya yi gonarsa ya kare ya tafi ta wani ma yana yi. Kuma a wannan yanayin da ake ciki, duk musulmin kirki ko mai ƙaunar addini ko mai ƙaunar ci gaba, in ya kallaci hidimar Abdulaziz Yari ba akan jam'iyya kawai ba, sai ya jinjina masa ya gode masa.
Noma da tsambare banya ba ta auki.
In dai an yi noman sunansa noma ai. Za kuma a noma ciyawa wadda ta mutu ta mutu, wadda bata mutu ba kuma ta zauna za a dawo kanta. Kabiru.
Na'am.
Wannan shugabanni na wannan ƙungiya da suke da kyakkyawan shiri akan wannan tanadi na bai Tinubu ƙuri'a miliyan 10 a Najeriya, local government 700 da wani abu, ƙarƙashin shi shugaban ko in ce jagoran, wato Abdulaziz Yari, mu ne musu fatan alkhairi. Wannan ƙungiya Allah kai mata albarka.
Alhaji Garba, fara da Dawakin Kudu.
To mu je Dawakin Kudun.
Ƙuri'a nawa kuke shirin ku ba shugaban ƙasa?
Yo ai ni ba zan iya maka iyaka ba. Ni so nake a kawo ta mara adadi saboda ni ba na son na iyaka ma in rage mata yawa. Muna da buri mu bashi ƙuri'a dububu kuma za mu bashi da ikon Allah.
Wai zaɓen nan ma da ya gabata da ƙuri'a nawa kuka ci zaɓen ne?
Na manta tun da ya wuce, na gaba nake kallo. Abin da ya wuce mun gode wa Allah tun da mun yi nasara. Ai idan ka tsallaka kogi to zancen ka tsallaka da kyar bai taso ba. Da kyar na kai yafi da kyar aka kama ni. In Allah ya yarda wannan ƙungiya mu ne mata addu'a Allah ya cika mata burinta. Mun gode wannan jagororin ƙungiya, mun gode wa shugabanninta, mun gode wa niyyarsu da addu'arsu da fatansu, Allah ya cika musu buri. Allah ya cika musu buri.
Wato da alama da irin ƙungiyar nan ce kawai ta zaɓe ya taho, bari mu kirkira domin mu karɓi tsari mu sha gara.
To ai mai tsarin ne mai ƙungiyar ba mai karɓar tsari ba, mai ba da tsari ne. Abdulaziz Yaro yake jira ya kawo masa. Allah ya riga ya bashi, sai dai ka je ya baka. Zancen ka ce kana jira ya an yi wata ƙungiya, ai ba shi ya ƙungiyar ba ma. Na farko ƙungiyar ma haka ya ganta kuma haka ya ji ta, ba shi yayi ba. Inda shi yayi ta ma sai ka ce ga ƙungiya nan yayi dan ya samu wata dama. To daman shi kullum ta Allah mai tallafa jam'iyyar APC ne a Najeriya, ba shi da na biyu, ba shi da na biyu wajen taimaka jam'iyyar APC. Sannan kuma mai ƙoƙarin ya taimaka Tinubu ne wajen sauke nauyin da Allah ya dora masa. Me zai tafi nema gun wani? In ma ya tafi nema gun Allah ya yake nema. Yaron kuma Allah ya riga ya bashi, sai dai ƙara masa.
Kwariya akan yaro idan ya ga lafili ya ɓarar laifin wa?
Allah zai kai ƙwarya gida akan yaro. Ai Allah ne yake kai ƙwarya gida akan babba, to ita zai kai ta akan yaro. Allah ka taimaki yaro ya kai ƙwarya gida. Ai dan an ga zai iya nema ake dora man nika ce kai nika ka dawo dan baba. Allah ya maka albarka ka dawo ai tuwo ka ci tuwo. Kuma zai dawo a ci tuwon. Da bai kai jiya ba da yau ba a dora masa ba. In ka ga an dora a ƙwarya yaro ƙwarya yau, to jiya ya kai ƙwaryar lafiya ya dawo lafiya. Saboda haka ba gwaji ba ne, daidai ne. Allah ka taimaki Abdulaziz Yari da wannan buri na wannan ƙungiya tasa mai albarka. Eh, za ka gani ai duk wanda kake kallo yana ƙoƙarin ganin annabi sai ka taya shi inda rabo ya gan shi ya nuna ma. Allah ka samu ga Muhammadu Rasulullahi.
An gaishe nuna masa da na baba.
Ayan ka raka shi ma ya ganka ya nuna ma ka ga annabi ya ga annabi, kun ga annabi kun tsira duniya da lahira ba ku da takaici. Su burin mu ya cika, Allah ka cika mana burin mu na alkhairi. Kabiru. Duk inda zato yake na alkhairi, na sha gaya ma ka daina wasa da zaton alkhairi. Wannan ƙungiya kullum ta Allah za mu ci gaba da mata addu'a. Allah ka albarkaci wannan ƙungiya, ka cika wannan ƙungiya burinta, kuma ka tabbatar da alkhairi ga wannan ƙungiya mai burinta baiwa Tinubu ƙuri'a miliyan 10 a Najeriya.
To yau ma dai kamar kullum daraktan yaɗa labarai Jamilu Masta na garin Bichi ya turo labari.
To Jamilu namu, Jamilu ɗan gidan Abban Bichi.
Ka san jiya har karkashe an sha gara, an ce an hango ka amma ka tsaya daga gefe ka ƙi ka ƙarasa ciki.
To ai ni daman tsogami na je, ka san kuma yi tsogami wani abu ne kaman ban ɗaki ne ya kama ka sai ka zagaya. Shi kuma Jamilun nan shi ya gayyace ni. Kabiru, in dai Bichi ne zaka gaji zuwa. Ga hanya nan, ga ruwa nan, ga fitila nan, ga makaranta nan, ga asibiti nan, ga gurin shan magani, ga takin zamani nan ga manoma. Bichi kalkal, Bichi sabon binni, Bichi garin albarka. Jamilu ma ba sai ya ba mu sako ba yanzu ma dinga ganowa. Ai aiki
ne jami'an kiwon lafiya na wucin gadi su 120 jiya aka kaddamar.
Su 120 da aka kaddamar ai ba su ne na farko ba, a baya an yi kuma nan gaba za a.
Malaman jinya da unguwar zoma don taimakawa al'ummar karamar hukumar Bichi ƙarƙashin gidauniyar Murgaye Kabiru Abubakar, wanda ɗan majalisar tarayya injiniya Abubakar Kabiru Abubakar ke ɗaukar nauyi.
Ai Abba Bichi musulmin kirki ne, sallah ba ta yi man nauyi. In kaga ya daina sallah mutuwa yayi, baya gajiya da sallah. Duk wanda ka sani duniya Allah ya mar arziki yana son alkhairi da shi zai gama da shi zai kare. Duk duniyar da ka je ba wai Abba Bichi ba. Buri ne a zuciyar mutane mai kyau. Wallahi mu nemar addu'a. Wannan matashi Abba Bichi mun roƙe ka Ubangiji ka inganta arzikinsa da rayuwarsa da tamu gaba ɗaya don taimakawa al'umma da ake yi.
Alhaji Garba, shi me yasa ba shi da wayan ya jida ya tara ya ɓoye saboda gaba?
Wallahi lahira yake tanadi. Duk wanda ka gan shi a duniya yana miƙa ba wai so yake shiga talauci ba, wallahi so yake yi maganin talaucin. Ka Bayar Allah ya baka, ka hana an ga mai baka, in ji Allah. Duk wanda kaga yana alkhairi baya son arzikin sa ya kare. Duk wanda kaga yana rowa, to arzikin sa na kwanaki ne, ba zai mutu da shi ba. Allah ka ji kam jama'ar annabi masu kirki na gari. Wannan abin da kake kallo
Ba gare ya ɗauki nauyin su je su karatun, ya ɗauki nauyin ya ba su aiki a ƙashin kansa.
To me ma kasa nan yana a ɓoye, mala'ikun nan guda biyu suna nan suna rubutawa. Na alkhairin ma gajiya yake da littattafansa. Da ikon Allah muna kallon su. Allah ka cika mana burin mu, Abba kar ka gajiya. Irin Abba ma Allah ya kawo mana dubu. Wannan alkhairi da kake kallo a siyasa shi zai gatan APC, shi ne gatan Najeriya.
Amma a wannan tsarin Kwankwaso ya ce a Bichi sai sun canza sun kawo wani.
To ai dama in ka sha wuya, garin da ka sha wuya baka manta shi. Garin da ka sha wuya shi kake tuna. Haka wanda ka ji daɗi baka manta shi. Wanda ka ji daɗi shi kake tunawa. Shi Kwankwaso ai garin da duk ya ce wayo Allah, to zaka samu yana wajen wannan garin dan ya maganin matsalar. Garin zaki ai ana ake zuwa da bindiga da ganga ko dan a kori kura. A buga ta kura ta gudu saboda ba ta son kiɗa. Abban dai muna so mu gaya ma an soma ne ba a soma dan a fasa ba. Abba Bichi Allah ya taimake shi. Ai ya kai namiji. Ai ba yaro sai rago, ba kuma babba sai wannan yasa yake kyautata al'umma, shine babba. Allah ya ce mai girma a cikin ku ai mai tsoro na. Abba Bichi yana yi ne dan Allah ya yi masa. A ci gaba da yi, Abba Bichi.
Amma yayi wata magana da wasu ke ganin anya zai faru wannan al'amari kuwa.
To game da me ya ce?
Dan majalisa yayi alkawarin da ikon Allah Tinubu a Bichi sai ya samu ƙuri'u 300,000 na kadan ba ajalan ba.
To ai da Allah da mala'iku su suka shirya haka, su za su bashi da ikon Allah. Baka ji ba Allah ya ce ka ba da ɗayan baka goma? Ai ko a tarihi wata rana sai ya di Ali ya kyautar dabino guda ɗaya ko? Da ya kyautar dabino guda ɗaya shiga gida aka yi salama da shi aka ce ga wani sako dabino guda tara. Ya ce dabinon nan guda 10 aka baka ka kawo min kai dan aiki. Ya ce gaskiya ne. Ya aka yi ka san ba ɗayan na cinye ɗayan. Ya ce ai Allah ne ya ce ka ba da ɗayan baka 10. Na yi ba da dabino ɗaya kai salama da ni ka kawo min tara, ni na san 10 Allah zai bani. Ya ce wallahi 10 Allah baka ni na cinye ɗayan. Ya ce to na ban ma ɗayan dan Allah ya ƙaro wata 10. To haka Abba Bichi bai taɓa kyauta dan yana jiran wani ya saka mar ba. Mun gode masa. Ka daina rawa da irin wannan tunani.
Amma ƙuri'a 300,000 a Bichi na baba.
300,000 mai cece, 300,000 mai cece. Shi arzikin da ya bayar 300,000 ya bayar, Kabiru, jin kai fa maganin jin kai, jin kai maganin wayo Allah. Allah ka ji kanmu. Mu gode wa Allah, mu masu ruwan alkhairi ne da yaban alkhairi.
Ai an ce yanzu mutanen Najeriya sun daina buƙatar dankali, makani suke nema.
Koshi suka da shinkafa, shi yasa suke neman bakanin da dankalin. In ka koshi da abu sai ka neme shi, sai ka ɗauke shi ka neme shi. A duniya wannan ya koshi da man yana bara ne, Kabiru? Dan Najeriya an hata kai zai zaɓo na abinci ce ba ya san wani, ai kaga tunan bai yayi mulki mai kyau kenan.
Alhaji Garba, menene takamar dan majalisa na cewa ƙuri'a 300,000?
Ya takama dogaro da ikon Allah, ya san yan Bichi yan halal ne, ya yi musu su ma za su yi masa. Yana da kyakkyawan zato a kansu, ya san yan halal ne. Kuma dama an ce ka bayar ga mai hana ka in ji Allah, ka hana kuma an ga mai baka in ji Allah. Haka Allah ya ce.
Sau nawa za ka je ɗiban ruwa da guga a tsinke a cikin rijiyar ba gugan ba kwanan ɗiban ruwan ma gaba ɗaya sun faɗa.
Da kai da rijiyar da gugan da igiyar ba na Allah ba ne, yadda Allah ya ga dama ba haka zai yi da ku ba. In gugan ka fada a rijiya daga hannu Allah sai ya kawo sabo, sai ka zura ka sha ruwa ka bi ba ruwanka da komai.
Ko dai kun shirya za ku rubuta ku karanta ne na baba.
Ana yin haka ne, ana yin haka in mun yi mai laifi, mu muka fara, ai mu da mu nasara ko kaga gudun da ba za ka kai ba kwanciya ta fi shi, da kyar na kai yafi da kyar aka kama ni Kabiru, mun gode Allah. Ai inda akwai yadda ake a ci
Wato ba ku da haufi ku ɗauki sanda ku buge ku sa a jaka ku kawo nama.
To shi sandan ba mun riƙe shi ne daman dan kura ba, in mun ganta kuma me za mu jira ba sai mu doki shegiya ba mu kar yar banza mu gaba, ka ji ka da Allah.
Kai na baba, na baba duniya almara.
Ai ana riƙe sanda ne dan kura, ana riƙe makami ne dan maki. Allah ka tsare mu daga sharrin makiya, ka ba mu sa'a tunan bai maimaita. Muna roƙon Allah, Najeriya tana hannunka Ubangiji, ka gyara mana Najeriya, ka tabbatar da shugabanci na gari. Muna roƙon Allah kai mana wannan dan arzikin manzon Allah.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn àwọn ọlọ́dẹ.